Abulkairi, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin sai ga Umma Hassana ita ma ta zo da yaranta biyu. Kanwace wajen Abba, kuma tsere yanzu da Abulkairi bai fi shekara 3 ba. Nan gidan ya sake hautsinewa, ana ta hira da dariya. A gidan suka wani har zuwa sallan azahar. Sai da Sadadi da Abul tare da Amir suka je masallaci suka dawo kafin suka yi haramar tafiya. Daga nan gidan su Mami suka wuce a unguwan da suke. Har yanzu a nan Hajiya Mama mahaifiyar su Mami take, sai dai yanzu gidan gaba ɗaya Uncle Abbas ya gyara shi, ya rushe, ya yi plate part ɗinsa daban, na Hajiya Mama daban. Sai 'yan aiki da ya zuba mata masu yin mata komai da komai. Duk da a yanzu akwai yarinyar Hajiya Fatima, kanwar su Mami, suna kiranta Anti Fatima. Tana aure a Kaduna, ɗaya daga cikin 'yan uwan mijin Ummu mahaifiyar Maimuna shi ke aurenta. Sai dai ita yanzu tana Zariya saboda mijinta a can yake aiki. Sunan yarinyar Humaira, kasancewar sunan marigayiya Aisha ta ce, ita ma kanwa ce wajen su Mami da ta rasu da daɗewa. Humaira Sara Amir ce, yanzu haka ta dawo wajen Hajiya Mama da zama ne wajen shekara 1 da dawowarta. Tunda ta dawo, Uncle Abbas shi ke ɗaukar nauyinta na komai, har school shi ya saka ta. Uncle Abbas bai taɓa aure ba, karatu kawai yake har kawo yanzu da ya samu wata 'yar cikin anguwan nasa zai aure ta. Kuma har a yanzu ɗin bai dakata a karatun ba, don a halin yanzu digiri na uku yake yi, saura 4 months ya gama. Bai cika zama ba, yana tafiye-tafiye ne saboda yanayin aikinsa. Wannan auren ma da zai yi su Mami suka matsa mishi, don shi a nashi ra'ayin bai shirya aure yanzu ba. Ba wani shekaru ne da shi ba, tunda yanzu ba zai fi 36 ba. Hajiya Mama ta yi murnar ganin jikokin nata, nan ta ji ta ya ta haba haba da su, su kuma suna faman tsokanar da tunda sun fi sabawa da ita sosai, kasancewar ta mai sakar musu fuska shi yasa suke wasan jika da kaka. Humaira ita ma tana cikin su ana ta hira, da yake sun saba da Abul, nan ta shige masa suna ta hira tare. Ya bata wayansa suna ɗaukan picture, idan suka yi kuma sai su koma kallo suna dariya. Idan ita ce bata yi kyau ba a hoton ko ta ɓata hoton, ya dinga dungure mata kai kenan yana faɗin ta ɓata masa waya da muninta. Ita kuma da yake akwai sokwanci irin na 'yan fari, sai ta yi ta masa shagwaba tana zumbura baki akan ba za ta yarda ba, sai dai a sauya wani. Haka zai biye mata su yi ta ɗauka. Su kuma su Batul suna gefen Hajiya Mama suna tiƙan dariyar labarin da take basu. Wani abubuwan duk labarin iyayensu take faɗa musu, idan kuma suna da tambaya sai su yi mata. Baby ne kaɗai babu ruwanta, tunda ta shigo ta kwanta abinta sai barci. Da za su tafi, Hajiya Mama sai da ta tilastawa Abul akan lallai su wuce gidajen uncles ɗinsu su gaishe su. Shi ba kasafai yake son zuwa ba don ya tsane su matuƙa saboda yanda su ma ba sa son su. Amma babu yanda ya iya tunda Hajiya Mama ta tilasta mishi. Gidan Uncle Shamsu suka soma zuwa, yana nan dai kamar yanda yake. Tun sanda ya taɓa samun hatsari 'yan daba suka yi mishi dukan tsiya, shikenan kuma kafafuwansa da suka samu karaya suka ruɓe. Aka yi ta magani ana ɗori ba a dace ba. Yanzu haka an yanke masa kafa ɗaya, kuma bai taɓa yin aure ba tunda tun kafin ya yi aure abin ya same shi. Mahaifiyar shi da mahaifin shi Kawu Shehu sun daɗe da rasuwa. Yanzu shi kaɗai yake rayuwa a gidan, sai kuma ƙanwarsa Adiya da ke taimaka masa daga gidan aurenta tana kawo masa abinci. Wata ran ta turo 'ya'yanta su gyara masa gidan su kula da shi, duk da dama kafa ɗaya ne ya rasa. Suna zuwa suka gaishe sa, Abulkairi ya ce su tashi su tafi. Da za su tafi haka ya ijiye masa tsibirin kuɗi suka bar shi da godiya yana zubar da hawaye. Babu abin da yake tuna sai tozarcin da suka yi wa Aisha marigayiya. Sanadiyar fyaɗen da suka yi mata shi da abokansa ta rasa ranta. Sai gashi a cikin 'yan uwanta suke taimakonsa. Dan Mami idan ta samu dama ko da yaushe tana zuwa duba sa, kuma ta ijiye masa kayan dubiya mai yawan gaske. Idan har bata samu damar zuwa ba sai ta aiko direba ya kawo masa. Har yanzu ita take sakawa ana duba masa kafan. Sosai likitoci suke kula da shi a gidan. Umma ce kadai Amira bata mishi wannan taimakon ba, domin har yanzu ta ki manta abin da suka yi musu. Musamman ma Uncle Sani da ta fi tsanarsa, ko biyar bata ba su nata ba. Kuma ko ta zo garin ba ta neman su, ko Hajiya Mama za ta nace sai ta je to ba ta zuwa, sai dai ta haƙura ta ƙyale ta, domin har yanzu Umma halin ta na nan, sai dai baka taɓo ta ba. Daga nan gidan Uncle Sani suka wuce, shi ma dai mahaifinsa Kawu Bala ya daɗe da rasuwa, sai mahaifiyarsa Umma tana nan a raye, sai dai ta tsufa sosai saboda talauci, ko fitowa ba ta iya yi sai da dalili. Suleiman matar Uncle Sani 'ya'yanta biyu, namijin Salihi sunansa, yanzu haka ya kai Abul a girma, sai dai shi Abul ɗin ya bashi shekaru kusan 3, sai ƙanwarsa Aziza mai shekaru 20 sa'ar zice ita. Yaran sun tashi babu tarbiyya ko kaɗan saboda yadda uwarsu da suke kiranta Umma Suleiman ta Bata su matuƙa, da yake ita ma ba isasshen tarbiyyar ne da ita ba, tunda tsohuwar karuwa ce, bare kuma a kai ga ubansu. Yadda kuka ga Uncle Sani yana matashi, haka shi ma Salihi yake, baya jin magana ko kaɗan, shaye-shayen nan babu wanda bai sha. Tunda suka shiga gidan, Abulkairi ke faman ya mutsa fuska sakamakon tozali da ya da katon kwatan da ke tsakiyar gidan. Har yanzu dai gidan nan ne da mamansa ta yi rayuwar kunci da azaba a ciki, bai sauya ba, sai ma lalacewa da ya sake yi. Su dai su Batul tuni sun isa ƙofar ɗakin Umma Suleiman suna kwaɗa sallama. Daga ciki ta amsa musu tana ba su umarnin shigowa. Shiga suka yi gaba ɗayansu, da idanu take bin su har ta gyara zamanta daga kwancen da ta tashi. Ya mutsa fuska kawai take yi tana amsa gaisuwarsu cike da gadara da iyayi. Kafin kuma ta ce, "Ku kuma daga ina haka?" "Daga gida muke Umma, mun zo muku ziyara ne," cewar Batul tana washe baki don ita babu ruwanta da irin tsanar da suke musu. Taɓa baki Umma Suleiman ta yi ta ce, "Lalle kam ai na ga ziyara, ko dai an turo ku ku yi wani munafuncin. Wata ina uwar taku?" Yanzu ma dai Batul ce ta bata amsa tana murmushi, "Mami na gida, ta ce a gaishe ku, tare da yaya Abul muke, yana waje." "To me zan mishi? In ce dai ba zai shigo ba? To ya rube a can mana, ni dai ba fita zan yi ba." Batul ta ce, "Aikin huta, rabon naki ya wuce ki. Ina Anta Aziza ne wai?" Wani shegen harara Umma Suleiman ta buga mata ta ce, "Ke uwarki zan ci wallahi. An ce miki ni irin fatararren kawunku ne da zan je ina roƙo wajen ku? Da shi da uwar taku ba ku da abin da za ku bani, sai ma ni in ba ku." Dariya Batul ta kwashe da shi jin abin da ta faɗa, a murna ta yata. Ita dai bai mana nata ƙasa ƙasa take yi tana kumshe baki. Ai kamar sun kunna Umma Suleiman ta fara sababi tana zagin su, kuma suka ƙi tashi bare su daina dariyan da suke yi, sai kallonta da suke yi. Ai kuwa ta yi ta kunduma musu zagi tana kiran sunayen iyayensu tana aibata su. Abul Kairi da ke tsaye bakin ƙofa yana jin duk abin da suke yi. Ya banko labulen yana kallon su fuska babu fara'a, ya daka musu tsawa akan su fito. Tashi suka yi jikinsu na mazari don ba su yi tunanin yana nan kusa ba, tunda daga can tsakar gidan suka bar shi. Suna fita ita ma ta biyo su tana ci gaba da sababi, sai ta koma kan Abul tana zagin sa. Shi kuwa bai ma bi ta kanta ba, suka shige ɗakin Umma mahaifiyar Uncle Sani. A lokacin ne Aziza ta shigo gidan tamkar an je hota. Ganin Umman tana sababi sai ta soma ga idanu cikin gidan tana faɗin, "Umma, ina yaya Abul?" Nan Umman Suleiman ta sake cika da takaicin diyarta. Bata kai ga magana ba ta ga Azizan ta nufi ɗakin kakarta da gudu tana washe baki. A time ɗin Abul har ya sako kafa zai fito suka ci karo. Ai da sauri ya ja da baya yana sake ɗaura fuska ganin Aziza ce. Ita kuwa bata damu ba illa washe baki da ta sake yi tana faɗin, "Yaya, ashe ka zo? Ina gidan Gwaggo Mariya kanwar mahaifinta. Aka zo aka bani labarin zuwan ka. Sannu da zuwa yaya, ina wuni?" Duk maganar da take yi da kallo yake wanta kafin ya ce, "Ba na hanya na wuce." Babu musu ta matsa mishi, sai ma time din ta ga su Batul sai ta sakar wa Batul murmushi tana cewa, "Kanwata, ashe har da ke aka zo, shine ko ki neme ni ko?" "A'a wallahi anta, sai da na tambayi Ummu Suleiman ina yake." Aziza na kallon Abul da ke tafiya ta ce, "Yayi, dan Allah ku jira ni, ni ma zan bi ku." Ko bi ta kanta bai bar gidan yayin da su Maimuna suke take masa baya. Rigo hannun Batul ta yi da ita ma za ta bi bayan sakar Abul ya ji ta shiru, amma sai Aziza ta riƙe mata hannu tana faɗin, "Please sister, jira ni na ɗauko kaya na mu tafi tare. Kin ga idan kika fita zai tafi ya bar ni." Waro ido Batul ta yi ta ce, "A'a anta Aziza, bar ni in tafi, sai dai ki je ki haɗo kayan, zan faɗa masa ya jira ki. Wallahi idan ya ji ni shiru tafiya zan yi." Umman Suleiman da ke tsaye tana sauraron su ta ce, "Aiko babu inda zaki bi su Aziza, sakar ta ta tafi. Wa billahi lazi kika bi su ni da ke ne shashashin yarinya kawai, ki rasa ma wanda zaki manne ma sai irin tsiyan nan." Turo baki Aziza ta yi ta ce, "Wallahi Umma, babu uban da ya sai hana ni bin su, ko baba ne ko bare ki." Ita dai Batul tun da ta samu ta zama hannunta daga rikon na Aziza ta yi mata, bata tsaya sauraron cacar uwar da ɗa ba, ta yi saurin ficewa. Time ɗin ma har Abul ya ja motar yana da niyan tafiya. Ai da gudu ta karasa wajen tana kiran sunansa kamar za ta yi kuka. Yana ganin ta yake tsayawa, sai da yi nisa kafin ya ja birki. Time ɗin har Batul ta suma kuka tana bin motar da gudu. Tana ganin ya tsaya ta sake sheka a guje ta nufi motar, tana zuwa ta buɗe ta shige, ya ja motar da gudu. Ganin Aziza ita ma ta sheko wajen su, sai dai ya bar mata ƙurar motar. Cije baki ta yi cike da tsantsar takaici. Allah ya gani tana tsananin ƙaunar Abul, kuma ba za ta taɓa bari ya subace mata ba, kowane hanya sai ta bi don mallakarsa. Juyawa ta yi ta nufi gidan da sauri, tana shiga ta wuce ɗakinsa ta hau haɗa kayanta cikin akwati. Umma da ta biyo bayanta ta soma sababi, gidan uban wa za ta je?
Bata saurare ta ba sai da ta haɗo kayanta kafin ta juyo tana kumbura fuska ta ce, "Umma, ki daina ma wannan haukan taki. Zan je gidan su yaya Abun ne in yi kwana 2 saboda ina kewarsa matuƙa. Idan har ban je kusa da shi ba, na nuna masa ƙaunar da nake mishi, ba zai taɓa ganewa ba, ba zai taɓa gane zan iya ba da raina saboda shi ba. Kuma ina tsananin ƙaunar yaya Abul Kairi, kuma wallahi duk wanda ya ce zai shiga tsakanina da shi, na rantse da Allah sai na ga bayan shi. Abul Kairi nawa ne ni kaɗai, kuma dole shi zan aura. Tun wuri ma gwara ki ba abin da nake so." Tana gama faɗar haka ta yi fu ta wuce jaye da akwatinta. Su Abul sun shigo gidan babu daɗewa ita ma Aziza ta sauka daga keke napep ta shigo gidan. Da sallamanta ta isa falon, fuskar ta cike da annashuwa. Mami, Maimuna da Batul da ke zaune a cikin falon suka bi ta da kallo, sai kuma suka amsa mata sallaman a tare. Yayin da Mami ta kara da faɗin, "A'a Aziza, ke ce a gidan namu?" Ƙarasowa Aziza ta yi ta zauna kusa da Batul tana amsa mata. Sannan ta gaishe ta tana washe haƙora. Cikin fara'a Mami ta amsa mata tana tambayar ta mutanen gidan. Ta ce suna lafiya tare da faɗin sun ce a gaishe ta. Mami murmushi ta yi ta ce, "Ina amsawa. Aziza, kwana biyu shiru, ko leƙo mu ba yi." Dariya Aziza ta ce, "Ai gogo, gani na zo, sai kin gaji da gani na tunda da kayana na taho." Ita ma maman dariya ta tana cewa, "Ai ko kin kyauta wallahi. Batul, ku je da ita ta ije kayan nata a ɗakin ku, sai ki zo ku ci abinci." Da sauri Aziza ta tashi tana washe baki. Har ta yi gaba kuma sai ta dawo tana so ta kai tana kallon Mami ta ce, "Gogo, wai ina yaya Abul ne?" Mami na murmushi ta ce, "Yana ɗakin sa ai, halan ba ku haɗu ba ne da suka je gidan naku." "Mun haɗu gogo, bayan ma sai da na ce ya jira ni zan biyo ku yaƙi, ya tafi abinsa." "Allah sarki, bai kyauta ba ko, amma zai fito zan yi mishi magana." Bashe baki ta yi ta bi bayan Batun. Mami ta raka ta da kallo, a ranta tana mai fadawa tunani. Ita dai Maimuna kanzil ba ta ce ba, don ita ba shiri suke yi sosai da Aziza ba. Ko kaɗan jininsa bai haɗu ba, ko Maimuna ta gaishe ta ba ta amsa mata, sai dai ta riƙa binta da harara, ta rasa menene ya jawo hakan. Ko da su Aziza suka dawo, Maimuna ta je ta ɗebo mata abinci ta kawo mata. Ta zauna gefen Mami tana ci tana zuba mata surutu, dama ita gwana ce wajen iya surutu. Sai dai hirar nata gaba ɗaya ya tafi kan Abulkairi ne. Ita dai Mami ba ta cewa komai sai kallonta da take yi tana murmusawa. Sai da aka kira sallar la'asar sannan Abulkairi ya fito daga ɗakinsa. Lokacin har su Mami sun tashi yin nasa sallah. Sai Aziza da ke zaune tana kallo tana bashe baki da ya zame mata jiki. Ganinsa sai ta yi saurin tashi tana faɗin, "Yaya." Wani kallo ya sakar mata da dole ya sa ta yi shiru, ta tsaya tana so sa kai. Hanyar fita yi ba tare da ya ce mata uffan ba. Ko kaɗan a rayuwarsa baya ƙaunar yarinyar shi dai. Jininsu bai haɗu ba, tana da matuƙar rawar kai, ga ta ko kaɗan ba ta da kilas. Duk da idan ka kalle ta tana da wayewa a ido, sannan tana da kyau matuƙa. Aziza tana kallon sa har ya fice, sai ta ja tsaki tana komawa ta zauna. A fili ta ce, "Da ni kake zancen? Wallahi sai ka so ni Abul Kairi. Baka da wata mace da zaka aura sai ni. Mu zuba da ni da kai, yanzu aka soma wasan." Sai dai maganar nan duk a kunnen Mami suka fada. Tsayawa ta yi daga bakin ƙofar ta ta yi shiru tana kallon Aziza da bata san ma tana wajen ba. Sai kuma ta juya cike da sanyin jiki ta koma ɗaki. A bakin gado ta zauna tana buga tagumi ta hau tunani. Maganganun Azizan ne kaɗai ke mata yawo a kwanya. Kallo ɗaya idan ka yi mata zaka san hankalinta baya jikinta. Ta jima a wannan yanayin kafin ta ɗauki wayanta da ke ajiye kan durowan gado ta hau latsawa. Lamban ƙanwarta Ummu ta soma lalubowa. Abul Kairi tare suka shigo gidan da Abba, shi ma dawowarsa kenan fitan da ya yi zuwa dubu kayan da aka sauke masa shine suka wuce masallaci a tare ba tare da ya shigo ba. Babu kowa a falon sai TV da ke faman aiki. Shi dai Abul ɗakin sai wuce yana faman latsa wayansa. Time ɗin ne su Batul suka fito daga ɗaki suna ma Abba sannu da zuwa. Cike da fara'a ya amsa masa yana ɗaga baby ya ɗauke ta. Ita kuma sai washe baki take yi tana masa nata sannu da zuwa. Nan ya biya mata suna ta surutu, yana tambayan ta saka haka da yanda suka baro su, labarin komai ta hau bashi suna dariya. Aziza ce ta fito daga ɗaki ita ma gaishe da Abba ta hawi. "A Aziza ce a gidan namu, ku ce muna da babbar baƙuwa." Murmushi tai tana amsa mishi sai da ya gama tambayar ta mutanen gida kafin ya wuce ɗakin Mami riƙe da hannun bebi da ya sauke ta. Abba sallama ya saka shiga cikin ɗakin daidai time ɗin da Mami ta gama wayanta. Sauke wayan daga kunnenta ta yi ta ijiye gefen gado tana amsa sallamar nasa, sannan ta yi masa sanne da zuwa. Akan sofa ya zauna yana amsa mata, sannan ya kalli bebi da ke zuba masa surutu tana ba sa labarin exam ɗinsu, yana mata murmushi. Mami ta ce, "Abbansu, idan ka biye ta yarinyar nan ba za ta barka ka huta ba, ba ta gajiya ko kaɗan da labarin school ɗinsu." Still Abba na murmushi ya ce, "Banda abinki addanmu."
Kin taɓa ganin sabon shiga ya gundura? Ki bar ta ta yi abinta, nan gaba ai ba za ta yi ba idan ta saba. Dariya mami ta yi saboda jin sunan da ya kira ta da shi. Ta san tun da ya kira ta da wannan sunan to tsokana yake jinyi. Ita kuma tana son su tattauna magana mai muhimmanci, shi yasa ba za ta biye masa ba. Sai ta kalli Baby ta ce, "Auta na, je ki falo wajen yan uwanki, za mu yi magana da abbanki." "To mami," Baby ta faɗa tana miƙewa ta yi waje da gudu. Ita ma mami tashi ta ta dawo kan kujerun kusa da Abba, sannan ta kalle shi. Ta ce, "Abban su, magana za mu yi akan babana." "To ina jin ki addanmu, Allah ya sa dai lafiya." Murmushi kawai ta yi tana girgiza kanta, sai ta ɗan ja numfashi ta ce, "Abban su, maganar shi da Maimuna ne nake son a tado da shi yanzu." Dan gyara zaman sai yana sake kallon ta ya ce, "Kamar ya fa? Ban fahimce ki ba. Ya kamata a yi auren su a huta, ina ga zai fi, ni ma hankali na zai fi kwanciya, duk da har yanzu bai sake nuna alamun ciwo ba, amma kuma ka san halin babana, ta yi jurewa yake, amma wallahi yana son aure." Ta ƙarashe maganar da cewa tamkar za ta yi kuka. Murmusawa Abba ya ce, "Banda abinki adda, dama ba ce miki baya son aure tun da har ya isa. Ba kya ganin hakan za mu shiga haƙƙin Maimuna ne? Ki duba fa ki gani, yarinya ce ita, duka duka nawa take? Yanzu ne za su shiga ajin ƙarshe na sakandare." "Na sani abban su, ni ma ba wai na ce yanzu za a yi auren ba, amma ina so a tsayar da ranar auren zuwa nan da shekara ɗaya. Idan ta gama karatun sai a ɗaura auren, in ya so ta ci gaba a gidanta. Kuma wannan ba shawara ta ba ne, shawaran Amira ce," tana nufin mahaifiyar Maimuna. "Kuma ni ma na ga hakan ya fi, kaga za su fi sakawa a ransu dole za su auri junansu. Ni dai bana ƙaunar maganar nan ta tashi a banza abban su. Saboda take taken babana ya nuna hakan ƙarara, baya son Maimuna matsayin mata." Still dai Abba murmushi ya sake kafin ya riko hannayenta duka biyun ya ce, "Ki kwantar da hankalinki matata, insha Allahu burin ku ke da yar uwarki na son haɗa zumunci sai ya cika. Abul Kairi yana jin maganar mu, ba zai taɓa watsa mana ƙasa a idanuwa ba. Sannan ma ai Maimuna jininsa ne, ba zai taɓa kinta ba. Ki daina ma maganar nan, kin ji ko? Zan neme sa zuwa nan da kamar sati ɗaya, tunda a time ɗin Maimuna sun gama exam ɗinsu. In ya so sai a sanar masa har ita, domin ta san da maganar ita ma." Yalwataccen murmushi mami ta saki cike da farin ciki ta ce, "To hakan ma yayi, Allah dai ya dafa mana baki ɗaya." "Amin matata. Yanzu tashi mu koma falo, mun bar yara su kaɗai, kar su yi zaton wani abin muke yi." Dariya ta sheke da shi tana bugun kafaɗarsa na hagu ta ce, "Kai abban su, kaji ka da wata iriyar magana, to me kake nufin za su zurga? Koyo suka saba ganin mun kulle a ɗaki." Ɗaya gidansa ɗaya yayi yana dariya ce, "To ke ce fa don Allah da wani korar autana don za mu yi magana. Kuma ai su sun san mu ba tsofaffi ba ne, da sauran mu dai." Mami ta harare sa ta ce, "Kana da kamar babana ka ce baka tsufa ba, gashi har ka kai ɗiya cikin ɗaki. To mutane nawa ne suka kai ɗiyoyi cikin ɗakin amma ganin kansu suke yi tamkar yara 'yan shekara 20? Haka ne, amma dai ban da kai, dan su ma ba su san inda kansu ke musu ciwo ba ne. Sun ci zamanin su, sannan suna son su ci zamanin 'ya'yansu, nan gaba ma zamanin jikokinsu za su ce za su ci. Allah dai ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin amin addanmu Dibiza. Murmushi kaɗai ta yi masa ta miƙe tana nufan ƙofar, shi ma tashi ya bi bayan ta suka suna sauya wani firin. Da dare da suka zo kwanciya, Aziza kan gadon Maimuna ta kwanta, asali gadon Zi ne kafin ta yi aure. Dan a cewar ta akan gadon take son kwanciya, ya fi girma, shi yasa suna gama cin abinci da ta tabbatar yaya Abdul ya shige ɗakin sa, ita ma sai ta miƙe ta shige ta yi kwanciyar ta. Su ba su taso ba sai da suka gama kallon su. Maimuna ta soma shigowa ɗakin nan ta yi turus tana kallon Aziza da ke saman gadonta tana faman kashe murya tana waya. Tsayawa ta yi tana kallon ta, sai kuma ta ja ƙafafuwanta cike da sanyin jiki ta nufa gefen gadon, har ta ɗaga ƙafa za ta haye Aziza ta tsayar da ita da hannu. Sai da ta kashe wayan kafin ta tashi zaune tana buga mata harara ta ce, "A gidan uban wa zaki kwanta ke kuma?" Murya a sanye Maimuna ta ce, "Zan kwanta a nan ne anti." Dogon tsaki Aziza ta ja tana sake banka mata harara ta ce, "Da Allah ware a nan, babu buƙatar da zan kwana da ita, gwara ma ki nemi wajen kwananki. Dan ni ma nan yayi min kaɗan, idan zan samu ƙari ina so." Kasa motsi Maimuna ta yi a wajen Aziza, komawa ta yi ta kwanta tana ɗaukar wayarta ta soma latsa-latsanta. Lokacin ne Batul ta turo ƙofar ta shigo, sannan ta mayar ta rufe ta juyo tana kallon Maimuna da ke tsaye. Ta kasa motsawa a inda take ɗin. "Lafiyan kike kuma kika tsaya a tsaye?" Dago ido ta yi ta kalli Batul ɗin, sai dai ta kasa cewa uffan. "Ni ma dai wallahi duk ta ishe ni a nan, tana ta tsotse min ruwan kai. Ki tashin man akai da Allah," cewar Aziza cike da takama. "A akan me za ta matsa miki akai?
Ba gadon za ta hau ba, Batul ta faɗa tana ƙarasuwa wajen, sai dai ta hau gadonki, amma ba nan ba, ni kaɗai zan kwanta nan, ba na son a takura mu. Turo baki Batul ta yi, sai kuma ta mayar da idanuwan ta kai Maimuna da har ta soma shimfiɗa zani a ƙasa za ta kwanta. Wafta zanin ta tana jin tsaki ta ce, "Ke da Allah wuce can, wallahi kina da kayan takaici. A ƙasan ne zaki kwana?" Murmushi Maimuna kaɗai ta yi mata, bata ce komi ba. Cike da takaicinta ta ce, "Ki hawo gado na mu kwanta, don wallahi ba za ki kwana a ƙasa ba." Daga haka Batul ɗin ta hayewar ta gado ta yi ta barta a nan, sai ita ma daga baya ta hawo gadon, tunda ta san ko ta yi niyan kwana a ƙasan Batul ba za ta bar ta ba. Ita kuwa Batul sosai take takaicin halin Maimuna. Wani zubin ji take yi tamkar ta makure ta saboda haƙurinta ya yi yawa. Ko kaɗai in an cuce ta ba za ta taɓa ramawa ba. In ba iskanci ba, ita Azizan ina ta ga irin gadon a gidansu da za ta ce za a takura mata? Dogon tsaki ta ja tana juyawa Maimuna baya. Duk da Maimunan ta ji ta kuma ta san ɗayan biyu, ko da ita take yi ko kuma da Aziza. Amma ba ta yi magana ba bare ta motsa, illa sake lafewa da ta yi tana lumshe idanu. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, ba za mu tashi inda muka tsaya ba, za mu tashi inda muka tsaya ba, za mu tashi inda muka tsaya ba, za mu tashi inda muka tsaya.